To fa, wato jama'a, wannan shine inda ranka ka sha kallo. Matashin bawan Allah nan wanda ake ganin cewa yaro ne ƙarami, wanda ake ganin danganta shi da cewa gaba ɗaya siffarsa da surar jikinsa da yanayinsa bai fi yaro ɗan shekara 2 zuwa 3 ba. Ba lallai ne ma yanayinsa ya haura na yaro ɗan shekara 4 zuwa 5 ba, ana ganin ba zai wuce shekara 3 ba yanayin yacce mutane suke kallonsa. Wanda wannan matashi shi yake trending a wannan lokaci ganin fitowarsa takara da ya yi na ɗan majalisar tarayya a Kaduna, wanda zai ke so ya wakilci Samaru da Sabon Gari a cikin garin Zaria na jihar Kaduna kenan. Wanda wannan bawan Allah ya fito ya ce shi ya ma fi ƙarfin ya tsaya takarar ɗan majalisar jiha, sai dai daga ɗan majalisar tarayya zuwa sama, wanda yanzu haka har ya sai fam ɗinsa na tsayawa takara a jam'iyyar APC mai mulki a yanzu. Wanda a yanzu haka mutane suke gani ya shi wannan suke ganin sa a matsayin yaro wanda ya ba da yake ba ya ba wa duniya mamaki ganin takarar da ya tsaya, wanda ana ta hira da shi kuma yana faɗan manufofinsa da abubuwan da yake so ya yi insha Allahu idan ya samu mulki, da dalilansa na tsayawa mulki da tsayawa takarar nan da ya don ya taimaki al'umma. Yanzu haka abin mamaki, a shahararriyar matashiyar nan da ake kiranta da suna Maryam ta fito ƙarara, ta fito bata ɓoye ba, ta bayyana aniyarta na son auren shi wannan matashi, da ta bayyana cewa tana so duk wanda ya ji wannan bayanai nata, don Allah a yaɗa, a yaɗa, a yaɗa, a yaɗa shi ya yaɗu zuwa ko'ina, zuwa ko'ina, har saƙo ga kai wa shi honorable, don ya tabbatar da cewa ita masoyiyarsa ce, tana son shi da aure, tana so za ta aure shi, kuma idan ta aure shi ta yi alƙawarin Allah yadda za ta yi masa ladabi da biyayya. Dama ita tana son ita mijin auren da take so, tana son ta ga ta haɗu da matashi daidai irinsa wanda za su yi wasa da dariya tare da shi, kowa a yi nishaɗi, a yi farin ciki, a ji daɗi. Amma dai ‘yan uwa, Allah yadda za mu haɗa ku da wannan matashiya Maryam a ji cikakken bayanin da ta yi, a ji ƙudurinta da ƙorafin da ta kawo na al'umma su yaɗa soyayyarta ga wannan matashi. Ga Maryam, ‘yan uwa, a saurare ta a ji bayananta daga bakinta.
A gaya ma wannan bawan Allah, saƙo ya kai mai, a tabbatar mai cewar ina son shi kuma ina ƙaunar shi, kuma zan iya auren shi, kuma zan zauna lafiya da shi, kuma zan mai biyayya. Dama ina ta roƙon Allah ya bani miji na gari in yi aure. Kawai ina zaune sai ga miji na gari ya ɓullo. Yan TikTok dama kuna ta dan Allah ya bani miji na gari in yi aure in bar TikTok. Idan har wannan bawan Allah ya ce zai aure ni, wallahi ba zan ƙara TikTok ba har abada. Kuma zan aure shi, kuma zan mai biyayya, kuma za mu zauna lafiya, zan bi shi sau da ƙafa. Kuma ba wai dan ya fito takara ba nake son shi, tunda takarar ba da tabbacin zai ci ko ba zai ci ba, wannan na Allah ne. Ni dai ina son shi, dama ina son aure namiji ɗan ƙarami haka wanda irin like za mu dinga wasa da dariya kamar irin a ce yaya da ƙani haka. Kun gane ai. Ina fa son shi. Saƙo ya tabbatar mai, ku tabbatar mai da Allah in akwai wani wanda ya san inda zan ga bawan Allah nan ya gaya mun, ko wanda mai namban shi a tura mun.
To jama'a, an ji bayanan Maryam da ta yi na nuna soyayyarta ga Honorable wanda yake trending a yanzu, wanda ya tsaya takarar ɗan majalisa a cikin ƙananan hukumomin da suke garin Zaria a jihar Kaduna. An ji yacce Maryam ta bayyana cewa lallai ita tana ƙaunar Honorable, tana ƙaunarsa tsakani ga Allah, tana son za ta aure shi, kuma in ta aure shi za ta yi masa ladabi da biyayya. Lallai za ta yi masa ladabi da biyayya kamar yacca Ma'aurata kuma wacce kowane namiji yake son matarsa ta yi masa ladabi da biyayya, to ita ma za ta yi. Kuma dama kun an je ta nuna cewa shi ne irin ya yi mata, shi ne irin kalar dama da mazan da take nema. Jama'a, me za ku ce game da muradin da ita Maryam ta nuna na son auren shi wannan honorable matashi? Jama'a, kuna gani da gaske har a zuci Maryam za ta auri wannan matashi honorable? In kuma da gaske za ta aure shi, kuna ganin za ta iya mai ladabi da biyayya? Kuma jama'a, kuna ganin ba kuɗinsa ta gani an ji ta ce an ji an ce yana da an ji an ce ta ji an ce yana da kuɗi ne take bin sa saboda kuɗinsa ta aure shi ba? Saboda an ce shi da kansa ya faɗa, ya ce yana ciyar da akwai marayu sama da mutum 20 a ƙarƙashinsa da yake kula da su, ‘yan uwansa. Sannan ya bayyana irin business ɗin da yake da sauransu. Anya jama'a, kuna ganin ba kuɗinsa ta ji, kuɗin da ta ji yana da shi wani take son ta aure shi ba? Jama'a, muna son ku ji ra'ayinku a comment section. To ta iya yiwuwa kuma tsakani ga Allah take son sa ta aure shi da sauransu. Amma jama'a, da Allah me ra'ayinku? Muna so mu ji tattauna a comment section, mu ji ya kuke ganin auren Maryam da wannan matashi. Idan ya amince zai aurenta, ya kuke gani? Kuna gani dan Allah za ta aure shi ko dan kuɗinta ko dan kuɗinsa? Kuma ya kuke gani auren nan zai yiwu? In ya yiwu zai lasting da sauransu? Mu dai tattauna a comment section jama'a, sai mun ji ku insha Allahu.